Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasu mazan, kashi na uku. Ihu ta yi ta ce, "Na gode ma yayana masoyi." Nan ta zayyane mai yanda suka yi yau da doctor. Ya ce, "Kin ji magana ta ko?" Ta ce, "Eh wallahi, na gode sosai fa. Kai kaɗai ke son mu, kuma ka san su waye mu." Ya ce, "Ba komai, ke wace. Na ji kuma suna zancen zuwa zai salon ki, yadda za a yi ki je yau ɗin nan. Baka da matsala." Ta ce tana parking ɗin motar ta rufe ta karasa gida. Wanka ta yi ta mutunci, ta shirya cikin Cote d'Ivoire mai launin pink da kofi. Ta ɗora komai milik, ta ɗauko wani siyartaccen turarenta mai karkato da hankalin duk wani wanda ya ji ƙanshinsa. Ta ɗan shafa kaɗan, kana ta gyara ma mama kwanciyarta, ta fita. Kai tsaye wajen salon ɗin ta nufa. Daidai lokacin wayar Abdul ta shiga ringing. Ya ce ga sunan sun zo suna gyara parking. Ta ce na kusa. A tare suka ida parking ɗin motar, tare kuma suka fito. Inda suke bata kalla ba, cikin nutsuwa ta zagaya ta ɗauki karamar jakarta ta nufi cikin salon ɗin. Bayan baya suka mara mata. Amarya ta ce, "Ke kin ji wani irin fitinannen kamshi? Duk yanda ake gyara ni sai na ji na raina kamshi na. Wannan wace ce haka? Kai, wallahi sai na kulla abota da ita. Kin san ina masifar san yar gayun mace." Yar uwarta ce ta ce, "Wallahi ni ma Safiya ta burge ni, mu shiga ciki." Safiya amarya ta ce, "Wallahi sai na roke ta ko ta haɗa ni da mai siyarwa kambu. Kin ji ni kaina ina mace yanda na gigice da kamshin nan." Dariya suka yi suka shiga ciki, inda suka iske har an warware mata kullun sumarta, an fara wankewa. "Wow," suka haɗa baki wajen faɗa tare da ƙarasawa suna tafawa da furta masha Allah. Dan juyowa ta yi ta musu wannan sassanyar murmushin nata mai kashe al'umma gabaki ɗaya. Dimple ɗinta sai suka loba. Ihu Safiya ta tana tura yatsanta cikin lumsassun kumatun tata. Ta ce, "Wallahi ta haɗa komai, ga wushirya ga dimple. Sannu mai kyau, ni dai dan Allah ki zama ƙawata," cewar Safiya tana turo baki. Ido ta dan ware cikin burgewa ta ce, "To shikenan, ni ma ki zama ƙawata." Dariya suka yi surutun Safiya ta hauta da shi yayin da take bata gajeriyar amsa har ta ga har aka gama mata. Safiya ta zaro aibi ta ce, "Dan Allah ki halarci bikin jibi, biki na jibi." Dan jim ta yi kamun ta ce, "Ba damuwa, zan zo. Yauwa, to ki haɗa ni da number mai turaren ki, ina so na saya saboda ogana." Murmushi ta yi ta ce, "Kin samu." Ta zaro number mai turaren da a wajen wankin sa Abdul suka haɗu, ta san mata shi, ta bata, ta ce sai gani na biyu. Ta yi gaba suka bi ta da kallon burgewa. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren Alhaji Safwan, yanda ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari da sanyin safiya ya nufi hotel ɗin. Kwatancin duniya yayi sun kasa gane ta. Bakin ciki yasa ya kama ma'aikacin wajen ya rinka yanka mai mari tare da faɗin, "Menene ribar CCTV da kuke ajiyewa? Ka ɗauko ka duba min jiya fa da misalin ƙarfe 11 na dare." Wahala ta sa aka shiga duba mai har inda aka zo suna magana da ma'aikacin da ya kwana a wajen, dan da safe ya tafi wannan ya hau, shi yasa bai gane sa ba. Salati ya buga yana share gumin da yake to mai tare da faɗin, Wannan an yi tsinanniyar yarinya, sata biyu, ga ta dukiya ga ta zuciya. Wallahi da ta tsaya ko me take so da sai na mallaka mata. In ta shiga gida kuma sai abin da na shimfiɗa mata. Ato ai haka muke, mu samu duk wanda muke so a waje su mulke mu, a gida mu mulke su. Dan Allah Alhaji, kar ka kashe ni tunda kaga gaskiya," cewar ma'aikacin. Tura shi yayi da ƙarfi ya fita, kai tsaye gida ya wuce, ya samu waje a falo yayi zugudun ran shi in yayi dubu ɓace yake. Kusan miliyan 2 a dare ɗaya, ga waya ga zabga kuɗi. "Alhaji, Alhaji, zan je a lallaɓe man kaina," cewar uwar gida tana durƙusawa har kasa cikin tsananin tsoro. ₦100 ya zaro ya bata. Ta kalle shi ta kalli kuɗin, za ta yi magana ya daka mata tsawa da ƙwace ɗarin, ya ce, "Wuce ki ban waje, je ki abokiyar zaman ki ta miki, ita ma in ta kunce ki mata, ku koya akan juna. Dukanku babu mai shegen da gashin shi ya wuce kiya, sai iskanci da sammin da san almubazaranci, dan ba ku ne kuke nemowa ba. Har in baki ₦100 amma ki ce ban miki ba. Yo ya wuce in kin je ki bata 30 ki cinye 70 din. Jibi dan kanta, jibi dan kanta kamar na jinjiri sabuwar haifuwa. Wuce ki ban waje."
Kin dage da shan madara ba dare ba rana, ga kuma tunki nan kin ajiye kamar mazaunin kura. Tashi nace. Hawaye ta share ta fita ta koma ɗaki ta fashe da kuka. Har ga Allah ta gaji da halinsa, mafita kawai take nema. Ga iyayenta ko sauraron ta ba sa yi, in ta kai musu karar shi sai dai su ce ko ina haƙuri ake, in ta zo gidan ma me za ta yi? Cikin kuka ta ce, da daɗi ku ja ni jiki ku bani shawarar da za ta zaunar da zuciyata lafiya. Gaskiya ne wannan kam, iyaye mu ji tsoron Allah, mu rinka sauraron uzurin yaranmu. Shi zai sanya yaranmu ba za su rinka fita suna fallasa sirrinsu a waje ba. Yarki ta zama kawarki ta yanda duk abin da zai dame ta ke za ta ke faɗa mawa, kuma ke ce kawai dama wace za ta ba ta shawara ta gari. Ku bar kora su ko rashin sauraron uzurinsu, haka bai dace ba. Kuma ɗaura cikin ci gaba da labarinmu Galadima Family. Hajiya Zulaiha ce tsaye bakin ƙofar ɗakin Affan wanda tun da ya shiga bai sake buɗewa ba. My boy, dan Allah ka buɗe, mummy ce. Kofar ya buɗe tare da juyawa, ko kallonta bai ba, ya faɗa akan gado ya kife har lokacin idansa a kumbure suke. Kana fuskar sa san babu walwala. Da sallama ta shiga duk da ranta da sallama ta shiga duk da bata ji amsawar dan nata ba, ta samu gefen gadon ta zauna tsawon lokaci. Kana ganin kamilar dattijuwar fuskarta ka san cike take da damuwa. Jin ta yi shiru bata ce komai ba ya sa shi juyowa a mamakinsa. Hawaye take, wani irin faɗuwa ya ji gabansa yayi. Da sauri ya miƙe ya karaso gabanta tare da zubewa, yana sanya fararen yatsunsa ya shafo hawayen ya kalla. Cikin rawar baki ya ce, kuka a kai na mommy? Me yayi zafi? Ke ma yanzu ba kya so na shi yasa kike zubar min da hawaye dan na lalace? Ya karasa cikin wata iriyar murya mai rauni. Hawayen ta share ta ce, ko ɗaya Affan, bana fatan wanda yake kalkashi na ma ya lalace balle kai ɗana da na tsuguna na haifa. Sai dai ina cikin tarin damuwa da takaici. Kakarka na ganin ni da mahaifinka ne ke goya ma baya bayan abin da kake so, wallahi alazim. Sai kuma ta yi shiru tare da fashewa da kuka, tana kife kai cikin damuwa. Tsam ya miƙe ya rungumo ta jikin shi, tsananin rawar jiki, dan zai iya cewa tun da ya girma ya mallaki hankalin shi da ya mallaki hankalinsa bai taba ganin ta tana kuka haka ba. Shiru mommy, daina zubar min da hawaye, ki daina, kar na lalace. Sanya abin da kike so, kin ji? Ni ne ko? Daina samun albarka dan Allah, ya faɗa cikin tashin hankali. Hawayen ta share tana mayar da shi gefenta. Ya zauna ta ɗora hannunta akan shi ta ce, Allah yi maka albarka Affan, kai da dukkanin ƴan uwanka. Sai dai ina so ka bani dalili da yasa baka son maganar. Sam bana so na maka ita ka koma ruwa akan yadda kake, amma dai na san ka san me nake nufi da kuma dalilin da ke sawa ta an maka magana sai ka shiga yanayi. Me dalili? Ni mahaifiyarka ce. Mommy ki shiru, kar ki tsaurara zance. Zan yi nace ki bani lokaci kuma ki min addu'a. Idan ka cika min wannan alkawarin zan fi kowa farin ciki Abban. Sannan ka fitar da ni daga zargin da kakarka ke min kaji. Ka tashi ka yi wanka ka sako kasa ka yi breakfast ka wuce wajen aiki. Jiya baka je ba. Murmushi yayi ya ce shikenan ina zuwa. Tana fita ya rufe ɗakin tare da jingina da ƙofar. A hankali ya zube kasa yana murza yalwataccen sumarsa mai tsananin kyau da sheki. Cikin tsananin tashin hankali da bugawar zuciya ya ce, ko na faɗa mata gaskiya? Anya kuwa ta ya zan yarda na fallasa sirri na ga kowa? Alkawarin da kamun mommy fa? Wata zuciyar ta tambaye sa. A razane ya miƙe tare da ɗaukar wayarsa ya fara latsawa. Cikin zafin nama ya kara a kunne. Tsawon lokaci kamar mai raɗa ya ji ya ce, Irfan, kana office? Okay, ya katse wayar tare da fadawa wanka. Minti kalilan ya fito tare da shafa body lotion ɗinsa mai kyau, ya gyara sumar kansa da ta yi lub-lub. Kana ya zura ƙananan kayansa masu kyau kalar sky blue, ya tsoke mazaunansa, ya ɗauki 'yar jakarsa ta zuwa aiki, ya fito cikin sassarfa. A falo ya iske su su duka, ciki kuwa har da Ummi da ta kafe shi da kallo. Ranta a ɓace ta ce, namiji har namiji, amma a ciki maza mata ne. Tur da zurfin cikin da bashi da amfani a gare ka. Yo, in ka faɗi gaskiya ba sai a je ƙasar waje a cire halittar da tafi karanci cikin halittun naka ba, ko na mazan ko na mata. Amma da yake iyayenka sun lalata ka, su ba su ma damu ba.
Ni dai kam duk wanda ya ja min zagi ban yafe ba. A ce kana da yaro dan shekara 34 a gabanka ba aure, kuma yana fita yana cuɗanya da mata. Ai ka san sai dai in babu lafiya, in ko da lafiya to ai dogon bincike. Shiru ya mata, amma har ransa ya ji zafin kalamanta. Akan kujera ya zauna. Aisha wato Hajiya karama ta ce ya ina kwana? Kai kawai ya ɗaga mata tare da miƙa ma Daddy da Mommy hannu suka yi musabaha kamar yadda ya saba ma kansa. Kana ya haɗa tea kaɗan wanda ba madara ya sha ya miƙe. A fusace Ummi ta jawo shi ta ce ni ba za ka gaishe ni ba? Baka gani na haifi ubanka ba ranar Asabar ana ruwan sama? Idansa masu kaifi ya kafe mata kamun a sanye ya ce to shi kika haifa ba ni ba, don haka shi zai gaida ki. Ki cika ni na wuce, kuma ki tabbatar kin min dan wake kamun na dawo. Ya janye hannunta yayi gaba ya barta tana ta surfa mai masifa. Daddy ne ya ce Ummi kina yi a hankali, kin ga ba wadataccen lafiya ne da ke ba. Kuka ta sanya ta ce wallahi duk bakin cikin Affan ne ke son kai ni kushewa. Kai wallahi idan baka sanya yayi aure cikin wata ɗaya ba sai na ɗaga maka nono, ko me zai faru ya faru. Ta karasa tana miƙewa ta bar su da salati. Mami ko har da fashewa da kuka yayin da Daddy ya sako kasa cikin tashin hankali. Aisha ko bidiyo ta ma yayan nata tana kuka ta tura mai. Zulaihat, me yasa Ummi ta damu da auren Affan ne haka? Ki faɗa min dan Allah. Kai Mummy ta shiga juyawa ta ce ban sani ba Daddy, ba zan iya ganewa ba. Ya Allah ka bani mafita, in ji Daddy. Amin suka amsa ga baki ɗaya. Affan ko kai tsaye asibitin da yake aiki wato orthopedic ya nufa, dan cikakken likitan kashi ne. Tun daga gate ɗin farko ake gaida shi, hannu kawai yake ɗaga masa har zuwa inda yake parking ɗinsa. Masinjansa ne ya yanko da gudu ya buɗe ya kwashi jakunkunansa tare da masa jagora har office ɗinsa mai masifar kyau. Ya sha gyara sai kamshi ke tashi ta ko ta ina. Barka da safiya yallaɓai. In ji dai lafiya jiya baka samu shigowa ba. Lafiya Malam Sagir. To madalla. Ya ajiye jakar ya fita. Kansa ya kwantar akan kujerar da ke lela shi tare da dafa kai da ke kansa da ke mai masifar ciwo. Kalaman Mommy suka shiga dawo mai face cikin ƙwaƙwalwa da irin hawayen da take zubarwa. Ya kamata ya mata abin da take so, sai dai taya ta ina ma zai fara riƙe mace? Shi dai ba nakasashe ba, amma ya san tabbas ba shi da lafiya ta riƙe mace. Allah sarki Dr. Affan ya ji an faɗa da ɗan ƙarfi. A zabure ya dawo daga dogon tunanin da ya tafi, ya kafe abokin nasa da ido yana sauke ajiyar zuciya ya ce yaushe ka shigo Irfan? Ta ya zaka san na shigo bayan ka tafi duniyar tunani? A matsayinka na doctor bai dace a ce kana irin wannan tunanin ba. Ka san matsala ce ga rayuwarka Affan. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Ba ta yadda za a yi ka cika goma cip cip, dole sai an jarabce ka. Haka ne Irfan, amma kalaman Mommy su ne suka firgita ni akan komai. Irfan, bani da ra'ayin aure, ka san wannan. Dan Allah ka bani shawara da za ta zama mafita ga abin da Mommy take so. Har fa hawaye Mommy ke min. Ya karasa yana sauke numfashi. Murmushi Irfan yayi ya ce Allah in kana da kuɗi wallahi azim babu abin da ba zai yiwu ba, dan babu abin da ba sa yi. Zaka iya sayan aure in dai ka shirya. Cikin mamaki ya ce sayan aure kuma? Irfan kana da hankali? In sayi ma'aurata ko me? Dariya ya sake ya ce da hankali na ragal, tunda tare da kai muke fasa al'umma kuma mu dinke su. Ba a kuma taɓa samun matsala ba tsawon shekara 10 a taƙaice. Kai duba da rayuwar da kake ciki mai bala'in tsada. Mutane suna ta kukan babu kuɗi, yayi karanci, samu yayi ƙasa. Akan buhun shinkafa zaka iya samun abin da kake so, sai dai wannan barazana zaka yi ta ne ga talaka fitik, wanda talakan ma irin wanda ya jigata da nema amma bai da hanyar samu a wannan gabar. Kai kuma zaka sarrafa tunanin shi akan muradinka. Table ɗin da ke gabansa ya daka da mugun ƙarfi. A fusace ce bana son iskanci Irfan, bana son kana hautsi na tunanina. Me yasa ba za ka min yadda zan gane ba? Zuciyata zafi take min, ka fahimci wannan. Bana son kwana, bana son kwana. Ka tafar min da magana kai tsaye kawai. To shikenan, zauna zauna in maka gwari-gwari. Zama yayi yana zuba tsaki. Ai dai ba dan ra'ayi zaka yi auren ba ko? Dan samun nutsuwar iyayenka ko? Eh, ya bashi amsa a taƙaice. Good. Abin da nake so da kai a nan shine kai binciken diyar talakawan da ke neman taimako, ka bata abin da take so, kana ka aurar da ita ga boyayyen mutum a matsayin miji.
A zahiri kuma ka fito ma da duniya cewa kai ne mijin. Sai dai dole a cikin gidanka zaka ba su muhalli. In aiki zaka ba shi to, in kuma ciyar da su zaka yi shikenan. Wani mahaukacin kallo yake mishi irin na baka da hankali. Hannu Irfan ya daga ya ce, na san dama za a zo nan, to bari ka ji. To Allah sarki, wannan kenan. Shawarar nan kam wata irin shawara ce za ta karbu? Me zai faru? Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba. Don haka kuma huta lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasu mazan, kashi na uku. Ihu ta yi ta ce, na gode ma yayana masoyi. Nan ta zayyane mai yanda suka yi yau da doctor. Ya ce, kin ji magana ta ko? Ta ce, eh wallahi.